أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Kamar yadda muka fara muke cewa, misali, shi al'amari na addini, Allah ya bar waɗanda za su tafiyar da lamarin addini a doron ƙasa. Misali, ya turo annaba waɗanda su za su shirya da al'umma zuwa ga hanya madaidaiciya. Domin me shi yasa bayan da Allah zai ma al'umma azaba face sai ya turo musu annabi, inda yake cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasul. To misali, wannan annabin da zai turo shi zai yanke musu hanzari. Haka su ma wannan al'ummar da muka samu kanmu a ciki, su mu ma an turo mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya muna bayanin kowane irin abu. Shi yasa kowace shubuha ta same mu, akwai annabi a cikin mu, ba mu da yanda za mu kwaci kanmu a gaban Ubangiji, domin an yanke mana hanzari. Kaga a taƙaice kenan. Shi kuma annabi da ya tayi tafiya sai bar mana waɗanda za su tafiyar da al'amuran addini bayansa, daga wannan sai wannan. To yayin da muka auka cikin wata shubuha, to su waɗannan jagororin da Allah annabi ya bar mana a cikin mu, to su ne za su shirya da al'umma zuwa ga hanya madaidaiciya. Misali, idan ban manta ba, Allah yana cewa, misali, ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul. Yace misali ku yi da'a gawa. Allah yana cewa ya ku waɗanda kuka imani, ku yi da'a ga Allah, ma'ana ku sallama ma Allah 100%, ku sallama ma annabi Muhammad, ku yi da'a gare shi. Sai ke cewa kuma da wa uli amri minkum, da kuma ma'abota al'amarin ku. Misali, kaga kamar a'imma, misali ka ma'abota ko annabinmu da yake cikin ko kuma a'imma da suke cikin mu. To da waɗanda kaga da Allah da manzo da a'imma, al'amuran mu ya zo mu yi da'a a gare su, mu yi da'a a gare su, za mu ciraci dukkanin abin da ya zama na addini a gunsu, ba wajen wani ba. To idan zo misali wani abu, misali na kadiya na addini, aka samu saɓani a ciki, me mafita? Ka sai Allah ya ba mu mafita, ce misali fa in tanaza'tum fi shay'in, ya ce farudduhu ila Allah wa rasuluhu. Idan zo misali an samu wani saɓani a ciki, misali kamar yadda ake kai komo yanzu kamar kan kadiyar Qur'ani, wasu na cewa 'yan Shi'a sun ce Qur'ani ya cika ko bai cika ba da sauransu. Yanzu sai mu je mu tambayi Qur'ani menene ra'ayin Qur'ani, wai shin Qur'anin, wai wannan Qur'anin an ce baka cika, menene ne, me amsan da zai bawa? To kaga sai mu koma zuwa ga Ubangiji, kaga Qur'ani zai ba mu amsan shin ya cika ko bai cika ba. Na biyu, sai mu maida al'amarin mu zuwa ga wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wai shin Qur'anin nan da Allah ya turo ka ya cika ko bai cika ba? Sai mu ji amsan da zai ba mu. Sai mu koma in ko mu koma mu tambi ma'abota al'amura, misali a imma da suka zo bayan sa, wai shin Qur'anin da Allah ya turo kakanku ya cika ko bai cika ba? Kaga za su ba mu amsa. Kaga a nan za mu fidda natija ba tare da wani ja'in ja ba. To amma me sai muka ajiye waɗannan gaba ɗaya, ba mu je mun tambayi Qur'ani ba, ba mu tambayi manzon ba, ba mu tambayi a'imman da suka zo bayan manzo ba. A'a, mu da kan muke ƙoƙarin mu ba kanmu natija. Kaga wannan abu ne mai wahala, kwakwalan mu da tunanukan mu ba za su iya idrakin wasu abubuwa ba. Dole a shi addini yana buƙatar wasu jagorori waɗanda Allah ya kawwana su, ya shirya su, wai musu shiri na musamman, waɗanda su suna idrakin ababen da mu ba za mu iya idraki ba. Suna da shari'ar su ne mutlaka gun Ubangiji, kai kuma shari'ar ka muƙayyada ne, ma'ana tana da katanga. Su kuma shari'a ce mubasharatan gun Ubangiji, yana shiryar da su akan abin da ya danganci lamari na addini da dukkanin rayuwa na ɗan adam. To kaga za mu koma ne gun su sai mu tambaye su, domin Qur'ani ya ce in mun yi saɓani mu mai da al'amarin zuwa ga Allah da manzansa da kuma ma'abota al'amarin. Kaga za mu maida ne zuwa ga waɗannan mutane, sai mu tambaye su menene natija a nan. Shi Qur'ani zai ba mu natija, annabi ya ba mu natija, waɗanda suka zo a bayansa za su ba mu natija. Saɓanin rigingimun da ake, akwai Qur'ani ko babu, kaga wannan bare ba mu da mai ido ba. Wannan shine a taƙaice, sakamakon lokaci na hararan mu, za mu takaici da wannan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.